Ɗaukaka ne saboda tsabar wato yawan kwana ba bacci, wani saboda tsabar karatun Qur'ani, ai wani saboda kaza ne.
Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV.
Shehu Ibrahim ya ce ni na samu ɗaukaka ne da Allah, ni da Allah na ɗaukaka ba da wani abu ba.
Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku.
Shi yasa ɗaukaka na inda Allah yake albaki, ɗaukaka ta ma ita ma baƙiyatu.
Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Ɗaukaka ta har abada ba za a taɓa yin wani wali bai a ce ya zo ya shafe ni ba. Yanzu misali in ka dubi yadda Shehu yake a yanzu, da yawa kamar mu da ba mu san shi ba, a za mu gama kamar ma shekaran jiya ya rasu. Saboda kullun sunansa ƙara fasuwa yake, kullun ƙara bayyana yake, kullun ƙara bunƙasa yake. Kuma shekarunsa 33 yanzu da rasuwa ma, shekararsa yanzu 33 a ƙasa, amma kullun sabo dal. Billahi lazi, kai ka ce ma ba ɓarin shi a leda ba. To saboda haka wannan girman da ya samu ne da Allah ya sami girma. Samun girma kamar sanin Allah ne. Akwai sanin Allah da zuciyar nafsu, akwai sanin Allah da zuciyar kalbu, akwai sanin Allah da hankali. Akwai wanda da hankalinsa ya san Allah sai ya ga kawai shi kenan, shi abin da ya gane ɗin nan shine Allah. Saboda sanin Allah shi da hankali sai ya auna da hankalinsa. Da an faɗa abu sai ya tsaya kintata, ce kai da Allah rabu da su ai kaza. Saboda da hankali san Allah. Akwai wanda ya san Allah da ruhinsa, akwai wanda ya san Allah da asirin ruhinsa, akwai wanda ya san Allah da khafa'i, akwai wanda ya san Allah da akhfal kafa'i, akwai wanda ya san Allah da Allah. Shi da Allah ya san Allah. Sanin Allah Sayyidina Ali. Araftu rabbi bi rabbi walau la rabbi ma araftu rabbi. Da Ubangiji na na san Ubangiji na, da ba dan Ubangiji na ba da ban san Ubangiji ba. To saboda haka shi Shehu radiyallahu anhu ya girmama ne da Allah. Shi yasa girman sa har abada. Me dalilin da yasa ga manyan manyan akabirul aqdabul ummatul muhammadiyya suka zo suka nannade, suka jingina da shi, suka shiga cikin ƙarƙashin inuwarsa? Saboda sun san girman ba iri ɗaya ba ne. In ba shi Ibrahim ba, babu wanda zai zo duniya ya tadda irin waɗannan kuduban su zama almajiransa wanda za su yi masa, sai dai sallama masa. Dukkan gausi in ya zo ya bayyana a duniya kan tadda manyan kuduban nan tun daga imamai ne zuwa autadu zuwa mafatihul kunuzi za su sallama masa ne. Amma wani abun ma nema yake a wurin su. Misali kamar mafatihul kunuz, duk inda gausi ya kai da bunƙasa sai ya zo an zauna da su an tattauna cikin ulumul gaibi, sun gaya mar abin da bai sani ba. Duk ƙasaita gausi wallahi akwai abin da bai sani ba a wurin mafatihul kunuzi. Duk ƙasaita. Wannan magana fa ba kitabar ra'asu ba ne, kar ka ɗauka kintace nake, ala basiratin nake yin magana. Magana Shehu Tijjani ce nake gaya ma. To haka saboda haka duk girman waliyi wallahi akwai abin da sai ya haɗu da mafatihul kunuz sun gaya mai, amma ban da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Saboda dalili akwai wasu waliyai masu ba a ƙarƙashin magausin suke ba. Sayyidina Khadr ba ƙarƙashin gausi yake ba. Annabi Isa ba ƙarƙashin gausi, sai Annabi Ilyasu ba ƙarƙashin sa. Sannan akwai haka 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 ɗaiɗaikun su. To amma waɗannan kowa da kowa. Fama fada min zatin Nabi Muhammadin talaqqar wa zatul khatmi duna wasilati. Kama ta talaqqa kullu faidin min anbiya wa rusulin alaihim jami'an tahiyyati. To saboda haka wannan shine abin da ake so a gane. Makami na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da makami na Shehu Ibrahim su ne makaman da suke dindindin min al-azali ila al-abadi. Kujeru ne waɗanda yake ba a hawan su. Babu wani mahaluki da ya isa ya zo ya nannaɗe kafarsa ya zauna a kansu. Amma banda wannan babu wani makami da ba a maimaita shi. Babu wannan makamin. Shi yasa kana dan faila ko kana batijjani a cewa na gausi ko a cewa na kaza, duk hankalinka ya tashi, baka san inda aka dosa ba ne. Gausiya ko fardaniya ba ta shafi shi Ibrahim ba, ba ta dame shi ba, ba gaban zata ba ce da aniya ma min Salma wa Laila ba, ai da su makaman yake. Kai kake kallo na gausi ko fardi ko jami'i ko ni waɗannan makaman ni ke azawa, wanda ifi kowa kusa da ni shi ke kan wannan makam. Shi yasa aka sabanta da cewa la ya'rifu fi dunya wal akhirah, la yu'rafu fi dunya wal akhirah. To saboda haka in mutum ya san shi kuma yana biye da shi, ina kai ina wani a cewa na gausi ko wani wuri dukkan duka ta da jijiyar wuya. Ka manta Sidi Abdul, na taba fira da wani akan wannan yake cewa ai Shi bai yadda a cewa na gausi ba, shi kaza. Na ce to wace ɗariƙa ka sani banda Tijjaniya? Ya ce bai san kowace ba, yana da jin labarinsu. Na ce to alhamdulillah ni na san fiye da 50, kuma zan iya yin magana a kansu da irin auradansu da abin da ta kunsa ɗariƙar tasu. Na ce masa akwai ɗariƙa ana ce da ita ɗariƙar Rufa'iyya, akwai ɗariƙa Shazaliya. Abul Hasan Shazalin nan gausi ne. Bayan wafatinsa almajirinsa Abul Abbas al-Mursi shi gaje shi, ya zama gausin zamani. Shi ne wanda yake cewa da zan rufe ido in buɗe ban ga annabi gabana ba da na tabbata na yarda. To bayan Abul Abbas al-Mursi akwai almajirinsa ana kiran shi Saidi Yaqutul Arshi, shi gaje shi. Bayan shi akwai almajirinsa ana kiran shi Ibn Ata'illahi al-Adami. Haka suka dinga tafiya malam fiye da 10 ko 20 ma, gausi bayan gausi, gausi bayan gausi. Na ce masa to yanzu in aka ce maka da Shehu Ibrahim da Abul Hasan Shazali ba zai ce ba Shehu Ibrahim mana. Na ce to yanzu Abul Hasan Shazali ya iya tarbiyyar almajirai har sai kai makamin gausiya, Shehu Ibrahim ba zai iya ba. Sai da ku fi da burce. Na ce to a je a yi tafakkuri sosai. Shehu ba wai ana bin sa cikin duhu bane kawai kai ta faɗin abu kama san ma me ake nufi. Shehu Ibrahim ya wuce a ce wai wane ya bi shi har ka tsaya kana tunanin ma wai menene. Bayan dukkan waɗancan da suka wuce almajiransa ne. To in yanzu sun dawo sun biyo shi ba, dama can tun kamun wannan zamanin namu a gawasai ne, to kuma sai yanzu gashi sun dawo ƙarƙashin shi. To shikenan da an faɗi wani martaba kuma shikenan sai me, sai ba abin da ya gaba kawai, ba abin da ya ba. A cikin wannan da'irar tamu ba a lissafin wannan irin wannan makaman, an wuce tunani. Saboda haka bai kamata mutum ya dinga tada jijiyar wuya yana damuwa ko an faɗi wani abu makamancin wannan ko ne. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala kujerarsa shine akan babu wani ma ba mun taɓa magana nan muka cewa mala'ika ne ke ɗauke da ita, duk inda ya ji akan ta yake. Ba yanda za a ce wai shehu ya tashi wani ya zauna, to a ina ma zaka ganta balle ka zauna, ba abin da kake gani zaka iya hawa ba, to shi ba a gani ma. To saboda haka shine
Matinun.
Ubangiji mai ƙarfin iko, Mawadaci wanda saboda tsabar wadata bai buƙatar komai har a wurin kansa ma, balle a wurin wani.
Ganiyun.
Allah saboda tsabar wadata bai buƙata yayi wa kansa wani abu ma balle wani ya mai. Wannan wadata ta wuce tunani da hankali. Ka san kai ko duk wadata ka ai kana buƙata kai kashi, kana so kai fitsari, kana so ka ci abinci, kana so kai kanka wasu abubuwa da to Allah bai saboda ya wadata daga yi wa kansa wani har a wurin kansa ma bai buƙata komai. Alganiyu kenan, alganiyu.
Wa hawa.
Shi Ubangiji
kafi abidihi.
Shi ke isar wa bawansa abin da zai damu bawa, duk abin da zai damu bawa in ya koma ga Allah, Allah zai mai maganin abu. To shehu yana ishara da kansa ne anan, wato shi Allah shi ne ya kiyaye ni dukkan abin da nake tsoro, dukkan abin da bana so Allah ya tsare ni.
Ala amal darain.
A bisa gurace-guracen duniya da na lahira, duk abin da nake nema a duniya Allah ya bani, duk abin da nake nema a lahira Allah ya bani, tun ba tashi kiyama ba. Saboda tsabar wadata ne da izza da buwaya cikin tsabar biyayya ga Allah da yadda da Allah, kuma Allah ya yarda da shi ya nuna mai alkiyama tun ba a tashi ba. Ba nan Zariya bane shehu ya nuna, ya ce ga ma har ma yanda za a yi ma a filin kiyama duk bai nuna ba. To wannan wani abu ne wanda ke an faɗi wani hankali ne tashi ce ana kaza kaza, kai ma an ka ba Allah sai ka ga inda zaka zauna a filin kiyama. Wallahi ka gani kana kusa da Abu Jahil ne ko kana kusa da Abu Lahab ko kuma kana kusa da Sayyidina Abubakar ko kana kusa da Sayyidina Umar, duk zaka gani. Wallahi kai akwai bayin da saboda taraki da tsabar safa'i sukan je aljanna su ci abin da za su ci su dawo duniya, su kwana ma a ci kuma su gana da iyalansu na ci. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne bisa komai. Saboda haka irin wannan abubuwa ne ga sunan Allah ya yarda da su tuni. To shi Ibrahim ana zaune a zari faɗi ma ga inda abubuwan za ga inda annabi zai zauna, ga inda Shehu Tijjani zai zauna, ni ma ga inda zan zauna.
حوزا على حوزي.
To wannan shine rabo kan rabo. Duk wanda ya samu wannan ya taro rabo akan rabo. Duk mutumin da Ubangiji ya tsaya masa, ya tsaya wa Allah, Allah zai tsaya masa. To wanda ko Allah ya tsaya masa ya samu rabo kan rabo.
Yakillu kalami.
Shehu ya ce kai bakin alƙalami na ina dakushewa.
Inda wasi ilahina.
Yayin da nake sifanta Ubangijinmu, alƙalamin ma shi kanshi ɗino cewa yake, sai bakin shi dakushe kawai kasa rubutu.
Fafihi.
A cikin sifanta Ubangiji
muksirun.
Mai yawaita bayani.
Wa akuran zi.
Da mabocin ishara wanda zai ce ai Allah shine kaza shine kaza, shi ya halicci sammai bakwai, kasai bakwai, ya halicci wuta, ya halicci aljanna, ya halicci mala'iku, a cikin sa akwai wasu mala'iku 300 da wani abu wanda yake wanda shi Malam Umar Sandar radiyallahu anhu ke faɗi ke cewa kowane ɗaya daga cikin su in ya turo yatsansa ƙarami bai da mahalli a duniya, yatsa ƙarami ba shi da wurin da zai shiga duniya ta mai kaɗan, yatsansa ƙarami ya shigo wannan duniya daga cikin waɗannan mala'iku. To duk wanda zai sabanta Ubangiji ya ta bayani ya ta bayani irin wannan, da kuma wanda in an ce Allah zai ce Allah shine Allah, Sai wace duk daidai suke, ba wanda ya faɗi Allah.
sawa'un.
Da wanda zai ta bayanin Allah, Allah kaza ne, Allah kaza ne, Allah kaza ne, Allah kaza, kamar sai dai Ali Sisi radiyallahu anhu, kowa yana bayanin Shehu, ai Shehu Ibrahim shine kaza, Shehu Ibrahim shine kaza. Sai dai Ali Sisi da aka sallame aka tambaye sai ce Shehu Ibrahim shi musulmi ne na hakika, kawai shi kenan. Musulmi ne na hakika. Yanzu kai in ni ne ya ce musulmi ne na hakika, bai ka dalla mun ma ka ce kai Shehu Ibrahim din ne musulmi, wuce nan mana. Ta tabba bula da ni ya je maka aka ce mai Alaji, ya je na biyu aka ce Alaji, ya je na uku aka ce Alaji, ce kai wuce nan mana, aka ce sai annabi jo. To kaga to haka abin yake.
Kazalika.
To fa sai ya ce haka al'amarin fa yake fa.
Awsaful amini.
Sufofin amintaccen Allah Annabi Muhammad su ma haka suke.
Li'annahu.
Domin cewa shi sufofin manzo Allah Kamar sufofin Allah suke sawa'an bi sawa'i.
ka awsafihi.
Sufofin Annabi Muhammadu kamar sufofin Allah suke daidai da daidai.
Min duni farqin.
Min duni farqin, babu wani bambanci.
Wala maizi.
Balle ka iya warewa. Ai sun madana fata dalla yake. Ko shi Tijani ya fassara man sun madana fata dalla. Ya ce kamar ka dafa ti, ka sa Lipton, ka sa siga, sai shayin nan ka ɗanɗana shi yayi zaki, sai a ce ah, wa ya ce ka sa siga, cire sigan a ciki. Zai ciru? To tsakanin Allah da annabi ke. Saboda haka kaga idan ma ka tsaya kana bata lokaci kana cewa Allah annabi Allah da waye da waye, shi yasa shi ma Allah ya tashi subhanahu ta'ala zaka ji Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yarzuhu. Ba zai ce siga da ti, siga da ruwa ba, sai ya ce kawai ti. In Allah zai bayanin kanshi da annabi Muhammadu to bai cewa ruwa da siga, sai kawai ce shayi kawai. Kaga an zauna lafiya ke.
Faminhu.
To daga halaran manzon Allah Aka tseratar da ni Wato tsawon zamani na zama kiyayayye ba abin da yake damuna.
istajartu. ad-dahra. Hibban.
A matsayina na masoyinsa.
Wa khadiman.
Kuma hadimi gare shi.
Albashatu albazi.
Shi wace kaga irin kamun da shirwa ke wa dan tsako daga sama din ne saitin shi ya sako cifke shi ya sama.
Fala nalani.
Shi Ibrahim ya ce irin wannan ba zai taba samu na ba.
Min mubgidi.
Daga wurin makina, wai makina kawai ya dinga dakuna yana neman waya za a yi cafke ni, wallahi duk ran da ya sako ya zama nama. Makina duk ran da i kuskura giyar san zuciya ta ruɗe shi ice wai zai mun irin wannan cafka, to wallahi rana fa yara za su ci nama. Saboda haka ni Shehu ya ce wato na fi ƙarfin shirwa ta min irin kamun da take wa ɗan tsako. In ta kuskura ta sakko to shikenan ta zama nama.
Gadrul gaduri.
Shehu Ibrahim ya ce ka ga yaudaran mai yaudara Da sukarsa.
wa qaduhu. Wala darani.
Kai wannan ba zai taɓa cutar da ni ba. Yayi yaudararsa, yi cutarsa, yi makircinsa, yau ya ce wannan ba zai taɓa cutar da ni ba.
Bitaha tila'i.
Saboda ni girma na da tsarkin Allah na same shi, ba da fagamniya da hayaniya ba da rudu. A Allah na bi kawai gadan gadan. Kuma annabi ya gaya mana man aqbala bi qalbihi ala Allah aqbala bi qulubil ibadi ilayhi.
Duk wanda ya fuskanci Allah da zuciyarsa, Allah zai fuskantar da zukatan bayi gare shi. To saboda haka shi wace ni Allah nabi, saboda haka girma na bi daha atila'i, girma na da tsarkin Allah shine daha, da daha na girmama.
Duna darbin.
Ba tare da duka ba, ba siyasa ba ce a daki wannan, a daki wannan, a karya wannan. A ni ba haka nayi ba, ni koma gefe ne ma na sa halitta ido, ina ta bin Allah. Sai kawai shikenan sai naga kawai ana ta bina. Shi Abul Fatih yana cewa ra'ayna nuru gausul khalqi ufqa fa amanna bi haqqan wa sidqa. Eh, mun hango hasken gausin zamani ya cika gabas da yamma, kudu da arewa. Tun kamun mu je muka hango hasken, sai muka yi imani da shi zahiri da batini.
Wala waqzi.
Kuma ban maru kowa ba, ban taba dukan kowa ba, ban taba zagin kowa ba akan addini, ko ban taba sawa a je gidan rediyo a yi shela ko a gidan TV ko kuma a dinga abin nan ba. Hatta wannan fassan da kake gani ake manna, masoya ne kawai suke abin su. Shehu ba ruwansa radiyallahu anhu.
Taha.
Sarkin Allah.
Nafala shirara.
Ya kori mutanen banza Gabari na duk mutumin da ba na Allah ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da sanda ta haske ya kore shi.
anniya.
Shi yasa nawa daban yake, nawa daban yake. Duk mutumin da ba nawa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da sanda ta haske ya tashe shi a wurina. Ina zaune da mutane na sai naga annabi ya zo ya kori wannan, ya kori wannan. Ni ban ce komai ba. Annabi yana ta koran mutane, yana ta koran mutane, yana ta koran mutane.
Wasaqali.
Can bayan ya gama kore su, wasaqali sai naga ya koro mini
rijalat tuqa,
mazajen tsoron Allah.
Wa rushdi.
Da shirya.
Wal ilmi.
Da ilimi, ba jahilai ba, shiryayyu ba asararru ba, masu tsoron Allah ba sakararru ba, kuma malamai ba jahilai ba.
Wal fawzi.
Kuma rabautattu ba asararru ba. Su annabi ya koro min. Bayan annabi ya kore min jahilai, ya kore min matsiyata, ya kore asararru, ina zaune dai ni ban ce komai ba. Sai kuma naga annabi yana ta koro su Shehu Gibrima, su Shehu Atiku, su Shehu Malam Tijani, su Shehu Modibbo Jilani, su Shehu Sani Kafanga, su Shehu Mai Hula, su Shehu Abdul Fatihi, su Shehu Malam Umar Sanda, su Shehu Malam Shehu Dahiru Bauchi, su Shehu Malam Ismaila, su Shehu Abdulkadir Zaria, su Shehu Yahuza Zaria, su Shehu Adamu Azare, ga su nan a Kabiru, a Kabiru, a Kabiru, a Kabiru, su Shehu Malam Hassan Sirajo, su Shehu Malam Awwal Sirajo, ga su nan waɗanda yake ba mu san su ba, Allah ne ya san su. To haka annabi dinga kore su, sai kuma sai kore su wane, su wane, su wane, su wane.
صلاح وإبائي لولي مبصرين. دربت بذكر المصطفى أهم به. لي وليس في ملجئي ومركزي. فحسبي لا والأمين فمن يكون. يا الله يا ربي فانصرني على كل مارد. يا الله صلاة وتسليم على خير مرسلين.
وصحابه ذوي الفضل والعز. صلاح أحبائي.
Shehu ya ce ni fa mabiyana ba wai wani bane zai zo iziga su ko wani ne zai zo i faɗe su ko kuma ni da suke bi ne zan faɗe su. Shehu ya ce a'a, kaga gyaruwan masoyana
يدور لمبصر.
Yana bayyana ga duk mai gani da idon zuciya. Ka san shi salihi ba kowa ke ganin shi ba fa, salaha ba kowa ke iya gane ta ba. Salihi shi ke gane sulaha'u, matsiyaci Shi kuma ke gane ashqiya'u. Salihi ya san sulaha'u, shaqi ya san ashqiya'u. Saboda haka duk salahan mutum babu yanda za ka gane shi in ba salihi ba ne kai. Haka kuma matsiyata su suka san matsiyata, kamar yanda masu kuɗi su suka san masu kuɗi, barayi suka san barayi. Eh? To haka malamai su suka san waliyai, haka kuma malamai su suka san malamai, waliyai su suka san waliyai, annaba su suka san annabawa, mala'iku su suka san mala'iku. To haka kowa irin jama'a su isa ne. Yana daga abin da za ga ba a damuwa in mutum yana bin shi Ibrahim bai damuwa da abin da wasu ke. Kowane mutum da ya gani yana bin mutumin da ya dace da shi ne. Kowane mutum. Babu yanda za a yi misali kai buƙatar ka kullum kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 100,000 kullum buƙatar ka kenan. Ka bi kuma wanda shi kuma bukatarsa kullum bacci da cin abinci da wasanni. A'a, za ka so ka ga wanda yake wa annabi miliyan ne, shi za ka bi. Saboda haka babu yanda za a yi mutum, kowane mutum yana bin mutum da himmarsa ta yi daidai da irin himmar shi ne, radiyallahu anhu. Babu yanda za a yi ka bi mutumin da himmarsa ta yi ƙasa, ta yi sama da taka, ta yi ƙasa da taka. In himmarka ta ɗaukaka to kana so ka ga wanda kuma himmarsa ta yi sama da taka. To shi yasa in mutum bai bi Shehu Ibrahim ba kar ka taba damuwa. Kowane mutum yana bin mutumin da ya ga ya dace da shi ne. Amma babu yanda za a ce kamar Shehu a ce shigo ƙasa a ce ka je ka bi wani ba shi ba, zai wahala. Sai dai in dama yanayin ka irin wancan ne. Yanzu misali Shehu ya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidul wujudi, yana koda shi yana faɗi Annabi shine kaza, Annabi shine kaza, fa Ahmadu sirru zati wa zati sirruha tasawa ala idraki al wahina. Wanda yake da wannan ra'ayin a zuciyarsa ba zai taɓa bin wanda ya ce annabi mutum ne kamar kowa ba. To in kaga mutum yayi mai faɗin wannan, shi ma dama a zuciyarsa haka ne. To amma wanda suke da itikadin cewa annabi wani irin halitta ne wanda yake ba wanda ya sai sai wanda ya halicce shi, to za su zo su ga wanda kuma ya ɗara su akan wannan. To haka gaba ɗaya rayuwa take ta duniya. Idan kaga in mutum yana so ya kasuwanci, za ga yana so ya samu ɗan kasuwa wanda ya san kasuwanci. Wanda yake so ya karatu zai so ya samu malami wanda ya san ilimi. Kowane mutum yana bin mutumin da yi daidai da shi ne. To haka in mutum ya gane wannan zai zauna lafiya, ba zai taɓa tada hankalinsa ba.
Fauzan.
Wannan shine rabo.
Ala fauzi.
Wato waɗannan mutane nawa wanda suka samu wannan rabo su ne suka samu rabo akan rabo.
Lidaha habibillahi.
Duk sun samu wannan ne da albarkar ɗaha masoyin Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Daribtu.
Shi ya ce ina jin daɗi Da ambatan al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama.
bi zikril Mustafa. Siyahan bihi.
Kuma ina mai alfahari da shi.
Fali izzatun.
Shi ya ce kai ina da wata irin buwaya Wacce na same ta da albarka al-Mustafa abin zaɓin Allah.
bil Mustafa. Duna ma gamzi.
Duna ma gamzi ba da kokowa ba. Makami ne, kujera ce wadda babu wani wali da ya isa ya kokowa da ni akan ta. Dole aka sallama mun, ana ji ana gani na hauta na ɗari. Ina da wata irin buwaya da na same ta bil Mustafa duna ma gamzi, ba sai da aka yi gumurzu ba. Ka gani? Kaga Hausa suna satan kalmomi fa wurin Larabawa. Kaga duna ma gamzi suka ce ba da gumurzu ba. Eh mana.
Waliyi.
Shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine majibincin lamari na.
Safiyi.
Shi ke tsarkake min zuciyata.
Malja'i.
Annabi Muhammad shine mafakata.
Wa huwa markazi.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kantina. Duk abin da nake nema, tumatirin miya ne, tattasai ne, attarugu ne, albasa ne, gishiri ne, magi ne, ruwan da za a dafa abincin ne, wutar ce, wane ne, wurin kwana ne, mata aure ne, duk a cikin annabi nake ɗaukowa.
Aliyun.
Manzo Allah maɗaukaki ne in baka sani ba.
Safiyun.
Kuma annabi tsarkakakke ne.
Duna aibin.
Annabi bai da aibi ko ɗaya.
Wala lamzi.
Kai annabi ko da ya fice baya yi, annabi ya taɓo kai nuna ma wani, annabi baya yin haka.
Wal aminu.
Shi wace na rantse da sirrin da amintaccen Allah ke ɗauke da shi.
Ilahi.
Ubangiji na.
Fahasbi.
Ya ishe ni. Na rantse da asirin da annabi ke ɗauke da shi, ba ni da buƙata wurin kowa banda Allah. Allah ya ishe ni.
Faman yakun bi rabbi.
Shi wace duk wanda imai da lamarinsa ga Ubangiji na shi ma.
Famukfin.
To Ubangiji fa zai zama abin karewa, shi wannan bawa da ya mai da lamarinsa ga Allah zai zama abin karewa.
شر ذي اللمز.
Sharrin ma'abocin
لمز والهمز.
Sharrin ma'abocin kyafce da yafice. Duk wanda ya mai da lamarinsa ga Allah, to Allah zai kiyaye ka sharrin wanda zai iya aibata ka a gabanka da kuma sharrin wanda zai aibata ka bayan baka. Akwai wanda zai aibata ka a gabanka ba zai ji nauyin ka ba, zai ji kunyan ka ba. Akwai wanda shi kuma a sai baka nan. Ta wani ke ba mota kaya, wai ya zo ya zauna ina ta zagin baban wani, ina ta zagin babarsa, ashe yana tsaya bayan shi bai sani. Ye zagi, ye zagi, ye zagi, da ya ce ai kaza ma take, ai kaza take, ye ta ye ta can wai ga da zai sai ya hada ido da shi, sai ce ai mama na ma haka. Kaga babu mafita, ya je ya yi abin da zai zuwa har ya zagi mahaifiyar shi ma. To saboda haka irin waɗannan wanda yake za su aibata ka a gabanka da wanda za su aibata ka bayan baka, shi ya ce to in ka bai da lamarinka ga Allah, Allah zai kiyaye ka sharrin su.
يا ربي.
Ya Ubangiji, ka taimake ni.
فانصرني. على كل مارد.
A bisa duk wani mai taurin hanci, duk wani ɗan ta'adda, shine maridin. Allah ka taimake ni a bisa duk wani ɗan ta'adda.
ذو ميل.
Ma'abocin karkata.
عن الحق.
Daga barin gaskiya.
والعز.
Da sallama buwaya ta, duk wanda bai yadda ni ne sahibul failati ba, duk wanda bai yadda ni ne shugaban waliyai bai sallama min ba, yake karkata ga barin gaskiya.
فيندم.
To Allah ka sa shi ya nadama, ya nadama.
صلاة.
Salatin Allah.
وتسليم.
Da gaisuwar Ubangiji.
على خير مرسل.
Su tabbata bisa fiyayyen manzanni.
وآل.
Da alayensa.
وأصحاب.
Da sahabbansa.
ذوي الفضل.
Ma'abota falala.
والحوز.
Da taro dukkan rabo. A yan uwa, kar a gaban fassara jauhara, ban karasa fassarar jauhara ba. Akwai wani yanayi ne da aka dan shiga, shine dalili. Amma Allah ya yarda za mu ci gaba da fassarar jauharatul kamali din, kuma za mu dakata, za mu a bawa Malam Mahmudu ya dan karanta su ɗin baituka na shi Ibrahim, sai ya ba babanmu ya mana addu'a. Ma'anan basmala wato at-tabarri min al-hawli wal quwwa. Mutum zai iya karanta basmala akan wannan, to idan yana so ya raba dutse biyu da hannu zai raba shi. In dai mutum ya san wannan da itikadi mai ƙarfi a zuciyarsa, ba abin da zai sa gaba ko ƙarfe ne zai lankwasa shi wuce. Saboda dalili, a lokacin da zai aiki ya nuna Allah ba shi zai ba, bai da dabara, bai da ƙarfi, zai amfani da dabara Allah da ƙarfin Allah kenan. To can kuma fassara na uku, bi kana ma kana, da ni abin da ya kasance ya kasance, wa bi yakunu ma yakunu, kuma abin da zai kasance gaba da ni ke kasance. Wato ma'ana duk abin da ka gani basmala ce, abin da zai faru gaba ma basmala ce. Amma wannan tana buƙatar wasu bayanai daban. Saboda haka duk abin da ka gani basmala ce. Wannan basmala kuma annabi ne. Annabi shine basmalatul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine basmalar wujudu. Shine fa bi arafuni. Shine ma'ana, shine dalilin da yasa a hadisi ya zo cewa dukkan littattafan da Allah tabaraka ta'ala ya sauka wa annaba baki ɗaya an zuba su a cikin Alqur'ani. At-Taura, Injila, Zabura da dukkan littattafan annaba suna cikin Qur'ani. Shi yasa ce ma farradna fil kitabi min shay'in. To Qur'anin baki ɗayansa yana cikin Fatiha. Duk Qur'ani duk, shi yasa ake ce mata Ummul kitabi. To shi kuma Qur'anin baki ɗayansa yana cikin basmala. Yana cikin basmala, Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan ilimin Qur'ani da Fatiha gaba ɗaya yana cikin basmala. Shi yasa saboda kowane irin motsi da za mu yana cikin Qur'ani. Kowane abu. Shi yasa Sayyidina Ali ke cewa da Allah zai ba wa mutum haske a zuciyarsa ko allurarsa ce, ya ce mu idan alluran mu ta bata, in muka duba Qur'ani za mu gane inda take. To inda Allah zai baka haske mai yawa, to in ka buɗe Qur'ani zaka ga matar da zaka haifa da 'ya'ya nawa za ta haifa, sai ka ga ran da zaka mutu. Amma fa akwai iyaka.
To shine ma'anan bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu.
الله عليه صلاة دائما لم تفتكي.
الله الله لا إله